Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. An fara taron kolin manyan ƙasashen duniya 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya ta G20, wadda ƙasar Italiya ke ɗaukar bakoncinsa a jiya Asabar a birnin Roma, inda shugabannin manyan ƙasashen za su tattauna akan muhimman batutuwa da suka hada da farfadowa daga annobar COVID-19 da kuma batun sauyin yanayi. An shirya tarbon ban girma ne a babban zauren taro na La Nuvola a Roma, inda Prime Minister Italiya Mario Draghi ya tarbi shugaban Amurka Joe Biden da wasu shugabannin ƙasa yayin da suke la'akari da bin dokokin COVID-19. Taron kolin da aka fara a ƙarshen wannan mako shine na farko da shugabannin ƙasashen suka gana fuska da fuska a cikin shekaru 2 bayan taron koli ta yanar gizo da Saudi Arabia ta ɗauki bakoncinsa a bara. Shugabannin da aka gano ba su halarci taron ba sun hada da shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban China Xi Jinping da kuma na Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador. Za su shiga taron ne ta yanar gizo a gida saboda dalilan annoba. Taliban ta faɗa a jiya Asabar cewa idan Amurka ta ki amincewa da halaccin gwamnatinta a Afghanistan, to za a ɗauki tsawon lokaci ƙasar na fama da matsaloli, kana a hankali matsalar za ta shafi duniya baki ɗaya. Ƙungiyar mai ikirarin Musulunci ta sake ƙwace mulki ne a cikin watan Agusta, kana ta kafa gwamnatin wucin gadi a Kabul bayan da sojojin ƙungiyar NATO a jagorancin Amurka suka fice daga ƙasar, lamarin da ya kawo ƙarshen yaƙin shekaru 20 da aka gwabza a Afghanistan. Amma kuma ƙasashen duniya baki ɗaya ba su tabbatar da halaccin gwamnatin Taliban ba. Kana ana hana mata kai ga dukiyar Afghanistan da ta kai kimanin dala biliyan 10 da galibi yake jibge a hannun gwamnatin Amurka, duk da matsalolin jin kai da Afghanistan ke fuskanta da kuma taɓarɓarewa tattalin arziki. Jami'an tsaro sun harbe mutane uku har lahira a cikin zanga-zanga a jiya Asabar ta kalubalantar juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar Sudan. Ƙungiyar likitocin Sudan ta faɗa tun da fari cewa an harbe masu zanga-zanga biyu an kashe, amma bata tabbatar da mutuwar mutum na ukun ba lokacin da jami'an tsaro suka buɗe wuta a cikin taron jama'ar a Omdurman, birni na biyu bayan Khartoum. Jumlar mutane 12 kenan aka kashe su a cikin zanga-zangar tun bayan da sojojin suka ƙwace mulki, kana suka hambarar da firaminista a ranar Litinin. Zanga-zangar ta jiya Asabar ta tattaro dubun dubatar mutane a babban birnin ƙasar Khartoum da ma wasu manyan birane a faɗin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A wannan mako ne ake sa ran Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai za su sanar da wata yarjejeniya da za ta warware takaddama akan haraji da tsohon shugaba Donald Trump ya dora akan karafe da dalma da ake shiga da su Amurka, lamarin da zai kawo sauƙi ga kasuwancin ƙasashen Turai, in ji wasu mutane shida masu masaniya ga yarjejeniyar. Majiyoyi uku sun ce yarjejeniyar da har yanzu ba a kammala tattara bayananta ba, za ta baiwa ƙasashen Tarayyar Turai damar aike karafe na tan miliyan 3.300 zuwa Amurka ba tare da biyan harajin aikin ba a ƙarƙashin wani shirin sanyawa haraji suna. Shugaban Amurka Joe Biden yana neman ɗinke baraka da ƙawayensu na Turai bayan da shugabancin Trump ya ta fuskantar matsala da ayyukan China na tattalin arziki, lamarin da ya kai Beijing ga samun gagarumin ƙarfin samar da karafe da suka mamaye kasuwannin duniya. A ƙarshe, a yau Lahadi an fara babban zaɓe a Japan, inda Firaministan ƙasar Fumio Kishida yake sa ran zai lashe zaɓen jama'ar da suka sha fama da annobar COVID-19 tare da alkawarin kashe kudade a lokacin da jam'iyyarsa mai mulki ta 'yan mazan jiya take neman sabon wa'adi. Kishida ya zama shugaban jam'iyyar Liberal Democratic Party LDP ne a watan da ya gabata bayan da Yoshihide Suga ya yi murabus bayan shekara guda da yake aiki, galibi saboda rashin gamsuwar jama'a game da yadda yake tunkarin yaki da COVID-19.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a shirinmu na Kasuwa Kai Miki Dole, wanda ni Alphonsus Okoroigwe na shirya kuma zan gabatar. A cikin shirinmu na wannan mako, mun leka ne kasuwar Nkwachara a garin Uturu da ke karamar hukumar Isuikwuato na jihar Abia, inda tarihi ya nuna cewa wannan tsohuwar kasuwa ce da aka kafa shekaru aru-arun da suka gabata. Ku kasance da mu. To malam, kana iya ga mana sunanka?
Sunana Alhaji Idi Haruna, Sokoto State, Gada Local Government Area.
To bisa dukkan alamu ya daɗe da ka fara gudanar da harkokin kasuwanci a nan kasuwar. Shin wace shekara ne ka fara harka a nan kasuwar?
Ƙaramin takadiri dai yanzu na kai kusan shekara 30 ina kasuwanci a wannan kasuwa.
To a wayannan shekarun, shin ya zaman ku yake da masu gari?
Wallahi Allah, zaman mu lafiya kalau shi, ba wani tsangwama, ba wata rigima, sai zama lafiya kawai, sai wasa da dariya kawai.
To malam, ko kana iya gabatar da kanka?
Sunana Shu'aibu Idris Zaria, mazaunin Okigwe, Imo State.
Wace harka kake?
Kasuwanci nake yi na sai da kayan tireda, abin da ya shafi batir, fitila da sauran abubuwa masu kama da wannan.
To yanzu a kasuwan?
To kasuwa alhamdulillahi ala kulli halin, saboda kaga yanayin damuna, kasuwan sai a hankali, ba kuɗi gurin jama'a, harka ta yi karanci. Amma alhamdulillahi, alkawari na Allah, duk lokacin da ka zo kasuwa insha Allah za ka samu abin da za ka ci ka sha insha Allah.
Eh to shi wannan rediyo nawa ne?
To wannan rediyo mukan sayo shi kimanin 2,600 zuwa da 700, mukan sayar da 800 da 900. Ka san yanayin kasuwa, a sa suna ne a taya. Alhamdulillah, muna samun gwargwado.
So how is the market today?
There's no market. We have
Cynthia Ugoji kenan tana cewa yau kwata-kwata babu ciniki sabida ga gyada ko ina, kuma ga shi lokaci kurewa yake. So you come by the radio, how you see am?
I like the radio, but it's a come price for me now.
How much you want make you sell am for you?
You go sell am 2,500 for me.
To Malam Azubi ya ce ya karfinsa 2,500 ne, kai ya kake ganin?
Abubuwan ya rige ya canza yanzu, ba kamar da ba, abubuwan sun ƙara kuɗi yanzu. Ana muna sai da shi da 3,000 ne, amma yanzu 3,500 muna sai da shi.
To me kake ganin ya janyo hakan?
To mu al'amuran kasan gari sai a hankali yanzu. Ya al'amuran kasuwa ya yi tsada. Shi ne yasa abin kaya sun ƙara kuɗi. In mun je saya yanzu za a ƙara mana kuɗi. Da muna saye da sauƙi, yanzu kuma abin ya yi yawa. Ce mana kasuwa ya ƙara kuɗi, dala ya hau, ce dala ya ƙara kuɗi.
Wato ba za ka iya kaɗar masa a wannan farashin ba.
Gaskiya inda dai da ne zan saida mishi a 3,000, amma yanzu kan gaskiya 3,500 zan saida mishi.
Sunan malam?
A sunana Malam Musa.
Musa mai albasa.
Ai, Musa mai albasa.
Yanzu ya kasuwa?
To alhamdulillah, yanzu muna sai da albasan a ƙarin farashi da samu, kuma muna tafiya da ita kamar yadda dai za a ke dan samu wani abu a ciki. Duk da dai ta ƙara, kuma mutanen suna hakura suna siya kamar yadda dai za a samu wani abu insha Allah.
Wato farashi kenan ya haura.
Eh, farashi ya haura akan da.
Yanzu shi wannan kashin na ake sayar da shi wannan kashin?
Da wannan kashin ana sai da shi 200 ne.
To da na ake sayar da shi?
Da kamar shi ana sai da shi ₦100.
₦100.
Eh.
Sari kake ko dai kai dillalin albasa ne?
Eh, muna kawowa, su masu siya suna sara a hannu. Kuma idan sun zo, mai son kashi haka zai siya, mai son kuma kantin wanda zai je sayar, za mu ƙirga mishi je sayar. To shi ne abin da muna yi.
To shi kwandon albasa yanzu nawa yake?
To akwai kwando kala-kala ne, akwai ƙarami, akwai babba, akwai kuma kashi wannan daga gani 200, akwai ₦50, akwai 100. Kuma kwando ya danganta da irin wanda kake so in ka zo. Wani zai ce yana son kaman 500 naira, wani zai ce 1000, wani ma zai siya 2000 naira ya ce kwandon yake so. To ka gani ya zama to a ce kwandon da za a bashi daban-daban ne akan wanda zai siya 500, wanda zai siya 1000, ba kala ɗaya ba ne.
To nawa ne buhun albasa ne yanzu?